Jaruma Nafisa Abdullahi ta wallafa hotunanta da suka jawo mata zaki da suka a shafinta na social media. Fitacciyar jaruma daga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Nafisa Abdullahi, ta wallafa wasu hotuna cikin wata shigar nuna tsaraici da ya jawo cece-kuce da zazzafan muhawara a tsakanin mabiyanta a shafukan sada zumunta, kuma aka yi tur da Allah wadai akan hakan. Jaruma Nafisa Abdullahi, wadda ta wallafa hotunanta a yau Litinin 1 ga watan Maris shekara ta 2021 a shafinta na Facebook da kuma Instagram a cikin wata shiga da suka kama jikinta wanda babu ko ɗan kwali a kanta, su ne suka fusata masoyanta a shafukan sada zumunta, wanda ya sa suka yi mata martani masu zafi, wasu na mata wa'azi, wasu na zagi da tur da Allah wadarai. Sai dai masu bibiyar ta shafukan nata guda biyu sun bambanta ta fuskar ra'ayi, domin a yayin da na Facebook suke zaginta, su ko masoyanta na Instagram a madadin su zagi, yabo da jinjina suke yi mata ta hanyar sanya alamar wuta wanda ke nuna cewa ta burge su. Ita dai jaruma Nafisa Abdullahi tana daga cikin jerin jarumai guda biyar na Kannywood wanda suka yi ƙaurin suna wajen yawan tayar da ƙura da jawo magana, domin bayan tsohuwar jaruma Ummi Ibrahim wadda aka fi sani da Zizi, da Zainab Indomie, da Rahama Sadau da kuma Maryam Booth, ita ce cikon ta biyar ɗinsu, wadda kuma a yadda tarihi kambin ita ya nuna ba wannan ne karo na farko ba da take aikata abubuwan da suke haddasa muhawara a shafukan sada zumuntar yanar gizo ba, dangane da irin hotuna da kuma bidiyo wanda suke hannun riga da al'ada da kuma addininta na musulunci. Nafisa Abdullahi ko a shekarun baya ta sha ɗaukar hotuna daga ita sai gajeren wando a wuraren shaƙatawa da kuma riga iya cibiya duk jikinta a waje ta kuma yaɗa wa duniya su, musamman lokacin da take kan ganiyar soyayya ta da ita da editan nan Ibrahim Shehu da ke garin Jos. Kuma duk da sakamakon zagi da hakan ke jawo mata, bata taɓa daddara ta ɗau darasi ba na kauce irin hakan a nan gaba, sai dai abin ya daɗa akan na bayan, domin a cikin irin ci gaba da ɗagawar likafar da ta samu ne ta tsallake ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare irin su Ingila da Egypt da Dubai wajen yin duk abubuwan da ta ga dama ba tare da shayin kowa da komai ba. To a wannan karan dai mutane da dama kama daga mutanen Nafisa har zuwa kan wanda ba sa ma kallon fina-finan Hausa suka sako ta a gaba a bisa dalilin wani hoto da ta ɗauka iya ƙugunta kuma ta wallafa shi a shafinta na Instagram da kuma Facebook, wanda mutane suke Allah wadai da tofin alatsi ne akan hoton.